Kamar yadda jama'a suka sani cewa Hamisu Breaker za mu program akan wannan babban shahararren mawaƙi na cikin masana'antar Kannywood, wanda shine ya shahara kuma shine yake kan ludayinsa, yake kan ɗau. Kamar yadda jama'a suka sani cewa Hamisu Breaker ya yi wasan sallah wanda a garin Nijar, wanda tun da ake ba a taɓa samun cincirindo na jama'a al'umma da suka halarci wannan gurin taron ba. Kamar yadda mutane suka sani, sai wani mutum ɗaya a cikin masana'antar Kannywood, kuma jarumin barkwanci ne, kuma Allah ya masa rasuwa. Kamar yadda aka sani, shine Rabilu Musa Ibro. Lokacin Rabilu Musa Ibro ta taɓa faruwa haka, yana cikin masaukinsa tun da safe aka zo aka yi wata irin cika, tun safe ake shiga. Shi kuma wasan yadda aka rubuta za a yi wasan sallah ne, amma da yamma aka yi niyyar za a yi wasan, amma tun safe mutane suke shiga suke kama guri. Ba a daina kama guri ana taro ana cincirindo ana cika ba har sai da aka kai daidai lokacin da zai zo wajen yin wannan wasan na sallah, wanda akalla wasu mutane sun kai awa uku uku a wajen, wasu sama da haka, an cika. To shine Hamisu Breaker wannan karan a 2020 shi ma ya ɗauki wannan kambun na ɗan adam da ya cika danganinsa, sakamakon cewa a garin Nijar an daɗe ana zuwa wasanni, amma tun daga Rabilu Musa Ibro ba su ƙara samun wani mutum da ya zo ya kai tara jama'a irin na Rabilu Musa Ibro ba sai shi Hamisu Breaker, kamar yadda aka ji. Kuma Hamisu Breaker yana ɗaya daga cikin manya-manyan shahararrun mawaƙa na wannan lokacin, wanda mawaƙoƙinsa ba irin waƙoƙi ne wanda ake sakawa a cikin fim ba. A can baya yakan yi waƙoƙinsa slow, yana yin waƙoƙinsa slow ne, ba irin na raye-raye ba, slow motion yake yi. Kuma shine ya fara bada wani concept ya ɗauki hankali a wannan zamanin, wanda yake yin waƙa ba tare da mace ta yi masa amshi ko ta taya shi ko sun yi tare ba, kuma waƙar ta gamsar, ta cika gari, ake jinta, ake sauraron ta a cikin wannan lokacin. Kuma shine mutumin da ya zo ya yi waƙa, waƙar sai da ta kai lokacin da mutane mata suna cikin wani yanayi na wani tashin hankali da aka zo mata suna ta kashe-kashen mazajensu, wannan ta burma wa cikin mutum, wannan ta burma wa cikin mijinta, wannan ta burma wa cikin. Ya zo da wani concept lokacin da mutane suna zazzaune, an tsare mutane a gida, ba a fita, ba a zuwa ko ina. Ya zo da wani sabon salo wanda mata suka dinga yin waƙa da mazajensu, wanda malamai ma sun yi magana akan wannan. Kawai illar abin da suka dinga yin bidiyo suna nuna wa duniya shine kawai illar su. Amma yin waƙa ko kuma yin wani nishaɗi tare da mai gidanki ko kuma tare da iyalinka, wannan yana da kyakkyawan amfani, wanda koyi ne na Annabi alaihi salatu wassalamu, yadda yake sakin fuska a cikin iyalansa, yadda yake yi da iyalansa da 'ya'yansa da matansa da jikokinsa, yake koya mana yadda za mu kula da iyalanmu. Wannan shine abin da aka zo da shi. Kawai ɗaukan suna turawa, saboda ita mace kullaha auratin, sai dai kuma an zo an ɗauki mace ta zo babu mayafi, ta zo da ta fito da wasu siffofi na jikinta wanda bai kamata ba. To Hamisu Breaker a cikin wannan waƙar tasa aka dinga ganin mataye daban-daban suna fitowa suna yin rawa da mazajensu cikin nishaɗi da annashuwa, ganin cewa a lokacin cikin ɓacin rai ake, ba a fita, ba a zuwa ko ina, wani ma abin da ya tara shi yake ci. Amma hakan bata hana mutane sun yi nishaɗi da wannan waƙar tasa ba. Sai waƙar tasa ta zame wa mutane silar wani abu na nishaɗi na musamman, wanda shine ya ƙara kwantar da mutane hankali. Bayan su sun yi abin a karan kansu, hankalinsu ya kwanta, sai ya zama su kuma masu kallon su ma sai suka shiga cikin nishaɗi. Kaga kashi biyu kenan: ga nishaɗin masu yi suna yin nishaɗin su, shi ma ɗan kallo kuma ya zo ya shiga cikin nishaɗi, yana yin nishaɗi yadda ya kamata. To sai kuma aka zo karo na biyu kuma sai masu yin challenging, sai aka zo aka shiga ɓangaren kuma kaga an manta cikin wancan halin da ake ciki, an fara shiga wani nishaɗi, wani abu ya biyo baya. Sai masu yin ƙorafi akan abin da suka yi, malamai suna yi, wasu suna yi a social media, wasu suna cewa ya kamata, wasu suna cewa bai kamata ba. Amma malamai su suka ɗauraya da babban bargo, wanda suka nuna cancantar abin da iya inda ya dace da iya inda za a yanke wanda bai dace ba. Shine suka fitar da cewa yin bidiyon shine matsala. Hamisu Breaker ya samu abubuwa a cikin masana'antar Kannywood, wanda a wannan shekarar shine zakaran gwajin dafi a cikin 2019 zuwa 2020, wanda Allah Subhanahu wata'ala ne yake riƙe wa mutum irin wannan damar. A mun manta ko kuma ban manta da manya-manyan mawaka ba tun daga lokacin kansu Sadi Sidi, Mudassir Kasim da su Isa Ayagi, Sani Ayagi, ba Isa Ayagi na wannan zamanin ba, Sani Ayagi da aka yi a wani zamani can baya da ishuɗe, wanda mawaƙa ne wanda sun daɗe su ma suna ba da gudunmawa, ana ganin tafiya tafiya. An yi irin su Mahmud na Gudu, irin su Adam Hassan na Gudu, an yi irin mawaƙa dai a jajjere a jajjere. Aka zo zamanin su Gwanja, shi ma Gwanja ya zo taka rawa da yadda yake yin waƙa ta biki ta mata, ita ma ta ɗauki hankali. To ana nan ana nan kuma aka tsinci kai ga irin su Isa Ayagi da sauran dai mawaƙa matasa da suke sake tasowa. To ana nan kuma sai Hamisu Breaker ya balle zama shine the best one a cikin mawaƙa na wannan lokacin, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya sa shi Hamisu Breaker shi ma ya faɗa akwai wanda yake burge shi dalilin shigowa cikin wannan fage na waƙa, kuma sai ya zo shine yanzu zakaran gwajin dafi, shi ake kallo. Hamisu Breaker ya samu wannan cancanta, ya samu wannan yabo. Saboda haka muna ta addu'a ko kuma muna ba da shawara dama mu already ga abokan mu'amalar mu na masana'antar Kannywood, sakamakon ɗaukaka yawo take, idan ta zo wa mutum sai ƙoƙari abin da zai yi amfani da damarsa, saboda anything ko da yaushe za a iya ganin ko ma me zai iya tafiya ko da yaushe, kamar da Nura M Inuwa ya magana akan waƙar Rigar Ayo Aro, yake cewa wannan waƙa na yi ta ne don in nuna wa mutane cewa ɗaukaka mun san da zuwanta kuma mun san za ta tafi, kamar yadda Allah Subhanahu wataala yake faɗa a cikin Alkur'ani, "Kullu man alaiha fan." Allah ya ce wa yabqa wajhi rabbika zul jalali wal ikram. Saboda haka babu wani mutum da zai ji ɗaukaka ma ya dinga tunanin cewa shi ya dawwama a kai, face shi ɗan ne ya sa masa wannan a cikin ransa, saboda duk wani abu da ka gani Allah ne kaɗai dawwamamme a cikin mulkinsa. Komai ya ma riga ya ƙare, komai ya riga ya ƙare, haka Allah ya gaya mana. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Wannan shine cikakken abin da ya faru da Hamisu Breaker a cikin wannan lokaci, shine yake kan gaba a cikin yanayin waƙoƙinsa. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa. Kuma wannan channel ɗin mun yi alƙawari za mu dinga kawo muku abubuwa da suka shafi mawaƙan fina-finan Hausa da daraktoci da abin da yake faruwa da jarumai da komai na cikin wannan masana'antar. Saboda haka wannan shine a taƙaice magana akan Hamisu Breaker.